بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan farfajiya ta masallacin Sabana Bank, inda muke haɗuwa a wannan wuri don karanta Alkur'ani mai girma a cikin birnin Sokoto da fassara gwargwadon fahimta. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci ga dukkan ayyukanmu, ya azurta mu da ikhlasi da kuma karbuwa a cikin wannan aiki. Allah ya sakamako na alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan aiki. Yau muna Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 30 kenan ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin Suratul Nahal, mun kwana aya ta 113, za mu tashi ta 114 insha Allah. Fakulu mimma razaqakumullah. Ita ce ko? Aho. To, ta 113 kenan ko? Da 11? To, ci gaba. 112. Na'am, ya haka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana buga misali da wani gari da ke cikin ni'ima, sai suka kafirce ma Allah maimakon su gode masa. Shi kuma Allah sai ya canza wannan ni'ima da wata musiba don ya zama darasi a gare su da na bayansu. Allah ya ce wa daraballahu masala, kuma Allah ya buga wani misali. Misali yana da muhimmanci a cikin bayani, a cikin mu'amala, domin da misali abubuwa suke bayyana. Misalin nan ƙaryatan, wata alƙarya ce, kanat aminatan, ta kasance amintacciya, tana cikin zaman lahiya, ya atiha ya muduma'inna, kuma tana cikin natsuwa, ga aminci babu tashin hankali, ga kuma natsuwa na ni'imar zaman lahiya. Ya atiha rizquha ragada, arzikinta na zo mata a yalwaci kuma, domin akwai arzikin da zai samu babu yalwa, wanda za a ce a cika a mutu. A'a, a ci a ƙoshi a sha cikin jin daɗi, haka suke. Min kulli makan, kuma yana zo musu ta ko'ina, kamar yadda Allah ya faɗa a waccan Suratul Qasas: awalam yarau anna ja'alna lahum haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Wa Wancan kuma alam yarau anna ja'alna haraman aminan yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in.
ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
Na'am.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Yawwa, ita muke nema ta ƙasas. Allah ya ce ba su gani mun sanya musu harami, shine wannan ɗakin Allah, masallacin Makka. Mun sanya shi, ma'ana da su da ke kewaye da shi, ma'ana dai ita Makka ɗin kenan. Allah ya ce mun sanya ta aminan, wuri ne da ke cikin aminci. Yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in, ana jawo mai kayan 'ya'yan itace na ko'ina ana kawowa. Su ba su da wurin noma inda za a yi noma, amma cikin ni'imar Allah da ya yi musu ana ɗaukowa ne daga garuruwa a kawo musu 'ya'yan itace. Amma idan mutum ya je sai ya ɗauka aina ake yin su, sai su fi ma inda ake noma su wadatar 'ya'yan itace. Kuma Allah ya albarkaci wurin har yau haka ne. In ka je can apple ga nan kamar tumatur a wurinmu wajen yawa. Apple bai zan wani abun lalura ba, kowa zai iya sha, da sauran irin su ayaba, kowane irin kayan su inabi, zabib da sauransu. Kaga yana kyalli, ya sha AC, ya sha sanyi, kuma da sauƙi, kowa na iya saye ya sha. To haka Allah ya yi su tun asali, amma maimakon su gode ma Allah da Allah ya aiko manzonsa, ga yanan ya faɗa muku abin da nake son a yi mun, sai suka ce ba su yadda ba. To kako ga sun yi butulci. Rizqan min ladunna, Allah ya ce arziki ne daga gare mu, ai ba su suka yi wannan abubuwan ba, amma su ba su sani ba sai suka kafirce. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah. Sai wannan alƙarya, ma'ana mutanenta, wato zakaral mahalla wa arada bihi hal a wajen majaz na malaman balaga, ya ambaci wuri amma yana nufin mutanen wuri ne, su ne suka kafirce, ai ba garin ba ne, shi garin ma bai san an yi ba. Don haka an ambaci gari ana nufin mutanen gari, su suka kafirce bi an'umillah, da ni'imomin Allah da ya yi musu daban-daban, ga ni'imar arziki, ga ni'imar zaman lafiya da kuma wadata. Fa azaqaha Allahu libasal ju', sai Allah ya ɗanɗana musu sutura yunwa. Subhanallah jama'a, ashe akwai sutura yunwa, akwai rigar yunwa wadda in mutum ya sa ta daɗa, Allah ya sauke. Allah ka kare mu daga sa rigar yunwa, ba ta da daɗi. Akwai rigar talauci kuma ko ita ma ba ta da daɗi. Akwai rigar rashin zaman lafiya, rigar tashin hankali. In ka ji Bahaushe ya ce za mu shiga rigar da ba ta da mi, ba ta da wuya, to ita ma ba mu sonta, ai kowa bai sonta. To Allah ya jarabce su da rigar yunwa, suka ɗaura ta, suka sanya ta, suka shiga bala'inta. Fa azaqaha Allahu libasal ju' wal khawf, da rigar tashin hankali, sun shiga rigar nan da ba ta da wuya. Bala'i ya zo musu ta ko ina, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka suka shiga yunwa, suka shiga fatara, su komi ya yanke, sai da suka koma suna cin gashin raƙumma. Gashin raƙumi za a haɗa da jinin shi a dafa a ci. Aiko kaga bala'i ya kai bala'i. Kafin a samu raƙumin da za a yanka, haka za a yanka shi cikin matsala, bai samuwa ya wadatu, sai a hada hadda gashi. Wasu gashin za su ɗiba su je su dafa. Saboda haka aiko kaga wahala ta kai wahala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Allah ya ce wala qad ja'ahum rasulun, haƙiƙa wani manzo ya zo musu, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minhum, daga cikin su yake. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Wannan manzo Min anfusikum, daga cikinku yake, balarabe ne dan asali, cikinku aka haife shi, cikinku ya tashi, kun san tarihin shi da gaskiyarsa da riƙon amana. Allah ya ce wala qad ja'ahum rasulun minhum, haƙiƙa wani manzo mai girman daraja, mai halaye na ƙwarai, abun koyi, ya zo daga cikinsu, ya zo musu da mi? Da ƙur'ani, ya zo musu da tauhidi, a daina shirka, ya zo musu da ibada kyakkyawa, ya zo musu da kyakkyawar mu'amala. Maimakon su gazgata shi, fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi, suka ce ba su yarda da wannan manzancin ba. Duk abin da suka sani na alheri nashi suka manta. Fa akhadhahumul azab, sai azaban nan ta kama su, wa hum zalimun, alhali suna azzalumai, sun yi shirka, sun hana Allah haƙƙinsa na tauhidi, sai suka haɗa shi da wani a cikin bauta, don haka sun zama azzalumai. Wannan kuma shine sakamakon duk wanda wato ya samu ni'ima bai ma Allah godiya ba. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rufin asiri, yana cikin wadata, to ya sani cewa jaraba shi Allah yake yi. In ya gode, Allah zai ƙara mashi, in ko bai gode ba, azaba Allah na nan. Shine Allah ya ce la in shakartum la azidannakum.
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Haka Allah ya yi alƙawali, duk wanda Allah ya ba ni'ima ya yi masa godiya, to sai ƙari. Don haka godiya ita ce aikin alkhairi, ka yi abin da Allah ke so da ni'iman nan, ka bar abin da Allah ya hana da wannan arziki, to sai ka ga ka samu ci gaba, ka samu kwanciyar hankali, kuma lahira ga sakamako na har abada. Sai Allah ya ce
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce fakulu, to ku ci, mimma razaqakumullah, daga abin da Allah ya azurta ku da shi, halalan tayyiba, yana halas kuma mai kyau. Abin da yake halas wanda ka samu ta hanya mai kyau, noma kai ka samu, ko kasuwanci kai ka samu, ko wani ya baka ta hanya mai kyau, duka yana cikin halal. Kuma ya zama ɗayyiban, kishiyan ɗayyib shine khabis, mummuna. Mummuna ko a wajen sifar shi ko a wajen hanyar zuwan shi. Wanda ya zo ta hanyar ƙwace ko ta hanyar yaudara, damfara da mugunta da cuta da riba da haramtaccen kasuwanci ko haramtaccen aiki, abinda duk Allah ya haramta ka ce ka yi shi ya zama hanyar samun kuɗi, wannan ba ɗayyibin ba ne, ba halalun ba ne, khabisun ne kuma haramun ne, haramun wa khabis. Don haka mummuna ne, komi daɗin shi, komi ƙyallin shi a ido, wannan mummuna ne. Don haka Allah yana baku umarni na halacci, fakulu, umarni ne na halacci. Ya halatta ku ci abu mai daɗi in dai halas ne, ku ɗaura mai kyau in dai halas ne. Allah bai haramta wa muminai su sa mai kyau ba, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su zauna gida mai kyau, su hau abin hawa mai kyau, su aure mai kyau, komi ya zama daidai yadda kake so, in dai baka yi barna ba kuma baka yi alfahari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa hadisin Bukhari, ruwaya Abdullahi dan Abbas, ya ce ka ci, ka sha, ka ɗaura, kul washrab walbas min ghairi israfin wala makhila. Ka ci, ka sha, ka ɗaura, in dai babu barna, babu takama, to wannan komi tsada abu ya halatta ka sa shi. Saboda haka Allah ya halatta muna, ya ce washkuru ni'matallah. To in kun kuma ci ɗin, kun sha ɗin, kun ɗaura mai kyau, to kuma ku yi ma Allah godiya shi kuma. Kada ku butulce ma Allah. A ci mai kyau, a sha mai kyau, amma a kasa tashi sallah, a kasa ba da haƙƙin Allah, a kasa sada zumunci, a kasa kyautatawa masu rauni, a kasa taimaka maƙota, a kasa ɗauke haƙƙin 'yan uwa dangi. Wannan ya zama rashin godiya. Yana daga cikin mutumin da Allah ya fifita Wanda Allah ya bashi arziki, ya ba Allah haƙƙin shi, ya ba 'yan uwan shi haƙƙin su, shine mafi daraja. Ya san kuma haƙƙin Allah a cikin wannan arzikin, shine mafi daraja a duniya. Don haka wanda duk Allah ya ba ni'ima ta arziki, to Allah ya halatta, Allah bai haramta mu'mina ba. Ya ce qul man harrama zinatallah.
من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Wasu na cewa cin daɗi bai halatta ba ga mumini. Allah ya ce wa ya haramta? Wa ya haramta zinatallahi, kayan ado na Allah, wa tayyibati min rizq, da abinci mai kyau, wa ya ce haramun ne? Allah ke tambaya, shi ke halattawa, shi ke haramtawa. Wane ne ya ce haram ne? Ya hito mu gan shi in ya isa. Qul hiya lil ladina amanu. Allah ce ka gaya musu, ai na mumine ne ma, ai arzikin ma da aka yi, duk abu mai kyau mai daɗi, ai don mumine aka yi shi, fil hayatid duniya, a nan cikin duniya, khalisatan yawmal qiyama, kuma idan aka je lahira su kaɗai ma za su ji daɗi. Don haka ba a ce dole mumini ya zama cikin wahala ba, a'a, duk yadda dai ta samu ya tafi haka nan. Don haka amma abin da Allah ke so a yi mai godiya. Kakka riƙe ni'imar da baka yi ma Allah godiyarta. Duk abin da ka san baka iya gode ma Allah akan shi, to kama ya nisance shi, domin ba haka kawai a ce a goge baki Allah ke so ba, a'a, a yi mai godiya, a san ya ba da, da kasancewa na farko daga Allah ne, yana daga cikin asalin godiya. Kakka ɗauka ƙoƙarinka ne, kakka ɗauka ai dan babanka na wane ne, ko dan kana da alaƙa da wane ne. A'a, duk wata alaƙa da kake da ita, duk wani matsayi da kake da shi, duk ƙoƙarin da kake yi wajen nema, akwai wanda ya wuce haka nan amma kun bai samu ba. Kai kuma Allah ya datar da kai, duk abin da ka taba sai ka ga riba ta shigo, duk inda ka shiga sai ka ga sa'a, ƙofa ta buɗe. To wannan buɗi ne daga Allah. To Allah nan da ya baka yana da haƙoƙi a kai. Don haka akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bayan Allah. To ka ba su haƙƙinsu. Washkuru ni'matallahi, ku gode ma ni'imar Allah, in kuntum iyyahu ta'budu, kuke bauta ma. In dai kun yadda da bautarsa shi kadai, to ku bauta masa. Yana daga cikin butulci da rashin godiya ga Allah mutum ya samu arziki ya kama shirka, ya kama shiga bokaye, a yi ta ci da su, duk abin da suka ce a yi sai a ce za a yi. Ga Allah ya ce a yi kaza an ƙi, har ya kai wai boka ya hana ka sallah ko ya hana ka wankan janaba, ya dai hana ka sallah kenan. Ko ya ce cikin salloli kaza ka bar guda kaza, la'asar ɗaya aka ce ka bari. Subhanallahi. To la'asar guda in ta kuce maka duk aikinka ya rushe, balle a ce wai ka bar la'asar ko kuma ka riƙa zama baka wankan janaba don ɗai wai ka gagari kowa. Subhanallah. In kana son ka gagari kowa, ka dogara ga Allah kawai. Allah ya taimake mu. Wannan godiya ga ni'ima, Allah ya umarci manzanni da ita, kuma ya umarci muminai da ita. Anan kuma ya umarci kowa da kowa ne. Fakulu mimma razaqakumullah, kowa ya shigo. Amma akwai inda ya umarci manzanni, ya umarci kuma muminai. Yace ya ayyuhar rusulu.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Su kuma muminai ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Yace ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga mai kyau. Kaga manzanni ma suna cin mai kyau. Allah ya azurta, ya umarce su, ya halatta musu. Sai ce wa amalu saliha, ku aikata aiki na kware.
Malamai suka ce cin halas yana taimakawa ga aiki mai kyau. Akalul halal yu'inu alal amali salih. Cin halas yana taimakawa mutum ga aikin ƙwarai. Insha Allah in ka yi haƙuri da halas, za ka iya tashi ka yi ƙiyamun laili bayan sallolin farilla da kake iya yi cikin jam'i. Za ka ganka cikin nishaɗi, kana iya zuwa a yi jam'i da kai, kuma za ka iya biyowa da rawatib.
فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maita, abinda Allah ya haramta muku kawai shine mushe. Haramun abinda Allah ya haramta a ci bai da yawa, don haka shi ake lissafawa. Amma wajen halas cewa kawai aka yi kwaci halas da wasu wurare. Don haka da jinin nan, ma'ana wanda aka yanka dabba ya fita, shine daman masfuhan. Jinin da aka yanka dabba ya fita, to shi haramun ne. Kada wani ya ce maka a yi maka antawiya da shi. A samu jinin da aka yanka dabbobi kwata ya taru, a ɗiba a je abin nan a tafasa shi ya daskare, kuma a soya kuma a ci. Wannan ainihin haramun ne, ko kiwo da shi bai halatta. Dama suna amfani da shi suna kiwon kifi da shi, ko kiwon kaji, ko kajin da suka mutu a ɗauka a ba kifi, ana kiwon kifi. Wannan ma duk bai halatta, domin abin da ya renu da haramun shi ma ya zama haramun. Wanda ya dabbar da ta ji ita ake ce majallala aiko a wajen malaman fikihu, ita ce jallala, allazi yataghazza bil haram, wanda ke kalaci da haram, shi ma haramun ne. Idan ka gano ba kyau ko ka riga ka yi, to in za a ci su sai an tsare su kwana 3 ba a ba su wannan irin haramtaccen abun ba, sai sun yi ban kwana da shi tukun, sannan naman nasu ya dawo ya samu tsalki da abun da suke ci na halas, sannan a ci su. To wanda ke cikin basu haka na ya ɗebo ya kai kasuwa ya saida, ya ciyar da mutane haram. Don haka wanda ka sai yana kiwo da irin wannan ma, kada ka sai kajin shi, kada ka sai kifin shi. Kuma yana da kyau a faɗakar da masu irin wannan sana'a su ji tsoron Allah su gyara. Inna ma harrama alaikumul maita, kaga mushe, kaza da ta mutu ta zama mi, ta mutu ba a yanka ba ta zama mushe, ba ka ci abin da kake ci ba zai ci ba. Haka nan yadda muke sakin kaji su je bayan gida suna ta cin kashi, shi ma kuskure ne. Kiwon a musulunce, killace dabba za ka yi ka bata abinci, ko ka hitar da ita daji ka kula da ita ta ci halas, kar ta fada gonan mutane. Kaga ya ce kan ra'iyar a haulal hima yushiku an yarta fi, wato kiwo ma gehen gonan mutane bai halatta ba. To saboda haka mutum ya yi wannan ɗayan biyu, in ba ka iya ɗayan biyu to ka bar kiwon ma kawai, ka bar kiwon, ka bar dabbobi kiwo ga masu kiwo su yi kiwo. Allah taimake mu. Wannan abubuwa guda biyu haramun ne. Wa lahmal khinzir, da naman alade. Naman alade shine alkhinzir. Alkhinzir da akwai na gida shine alade, akwai na daji, wasu na cewa shine gyado. To ƙarshe an gano ba gyado ba ne, shi ma alade ne na daji. Akwai kuma na ruwa, shi ma alade ne na ruwa. To wannan na tudu da na daji da na gari duk haramun ne da nassin wannan aya. Amma na ruwa shi ke da shubha, yake da kama-kama. An tambayi Imam Malik game da shi, gashi Allah ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir, da naman alade. To ita kuma waccan aya ta ce uhilla lakum saidul bahari wa da'amuhu.
صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Allah ya halatta muku abin farauta na ina? Na ruwa. Duk abin da za a farauta a ruwa Allah ya halatta mu mu'mine su ci shi. Da wannan aya da makamantanta duka dabbobin ruwa halal ne, har da mutum na ruwa. Akwai mutum na rogo har da shi.
Ba abin da za a cire sai abin da wani nasi ya cire. To shi alade na ruwa shi ne, shin wannan aya ta cire shi ko ba ta cire shi ba? Nan malamai suka tattauna. Waccan aya ta halatta mutulakan abin da ke ruwa, wannan kuma ta hana naman alade, bata ce na tudu kawai ba. To sai ya zama wasu suka ɗauki wannan ta yi idilaƙi, waccan ta yi taƙayidi, wannan ko ta yi umumi, waccan ta yi taksisi. Don haka na ruwa ɗin nan shi waccan aya ta halatta shi, wannan sai a bar shiga na tudu, na daji da na gari. Alade kowane kala haramun ne, amma wancan to Imam Malik da aka tambaye sai ce antum tusammunahu khinzira, to kuna da kiran shi khinzir, kuma gashi sunan shi khinzir, kuma Allah ya ce wa lahamal khinzir. Ya ce to shi dai bai halatta shi ba, bai haramta shi ba, ya ce ya ɗauke shi makaruhi. Kaga dai shi ma ya sassauto kenan. Insha Allah magana mafi ƙarfi shi halas ne, saboda ayar da ta halatta dabbobin ruwa. Kaga wancan hukunci ne da ya shahi ruwa, shikenan sai a bar shi ruwa, wannan kuma sai ya zama tudu. Wallahu ta'ala a'lam. Ana duba tafsir Ibn Kasir waccan aya ta Ma'ida da kuma Ahkamul Qur'an na Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki da sauran tafsiran Ahkamul Qur'an. Allah ya samu dace. Wannan ya tuna min kissar da na bayar jiya ne ko shekaran jiya, jiya ne, ta Abdullahi bin Huzafa ko wannan da sarkin Rumawa ya daure ya bashi da yunwa, sai da ya galabaita sai ya kai mashi, me ya kai mashi? Giya da naman alade. Ya san haramun ne, saboda haka sai bai ci ba. Ya ce me yasa baka ci ba? Ya ce don kada ka shammace ni, amma yana san ya halatta tunda na shiga lalura, kada ka samu wata magana za ka gaya mani. To nan ne na tsaye da magana sai na wuce, ban gaya muna ya aka kwashe ba. Da shi ne sai ya ce mishi to tunda ya gani ya gwada shi ta ko ina bai kama shi ba, kuma ya gane ba tsoron mutuwa yake ba, hamma yana son ya mutu ya ƙara mutuwa saboda Allah. Sai ce to abin da nake so da kai, ka sumbunci kaina in sake ka. Ya kama kan shi ya sumbunce shi kawai, ya mai kiss a kai. A wajen Larabawa wannan girmamawa ne, ka girmama mutum sosai in kai mishi haka nan. Sai ce to in ne maka haka nan za ka sake ni kuma ka saki dukkan musulmin da ke hannunka? Sai ce zan sake su. Ya ce kawo kanka. Ya ba shi kai, ya yi mai kiss ɗin kansa, ya sumbunce shi, sai ya ji dama dama an girmama shi. Ya ce to ku tahi. Ya sake shi da dukkan musulmai suka wuce. Da suka dawo gida, zamanin Umar dan Khattabi ne khalifa, Amirul Mu'minin, aka ba shi labari ga abin da ya faru ga wani, azaba kaza, azaba kaza, duka ya daure har aka kai ga wannan mataki aka sake mu. Sai ce haqqun ala kulli muslim an yuqabbila ra'sa bin Huzafa. Umar dan Khattab ya ce to ya zama dole ga dukkan musulmi ya zo ya sumbunci kan Abdullahi dan Huzafa, tunda ta sumbunta kan mushrikin can ya kuɓutar da musulmi daga sharrin makiyi, to shi ma a girmama shi da wannan irin abun. Shine aka taso, ya ce kuma ana abda, ni zan fara. Shi ya fara sumbuntar kan shi, sannan yan uwa suka sumbunce shi. Wannan wata hikima ce ta shugabanci ta karramawa, a karrama shi ma da haka. To wannan shine ƙarshen abin da yadda aka yi, kun ji yadda ya daure, Allah ya ƙara yadda da su. To mu dawo ga karatunmu. Fama na ɗurra ghaira bagin wala ad. Allah ya ce duk wanda ya shiga lalura, al-ittarra min ad-darura, an yi mishi ziyada ne na ta'un da ta'un, sai aka shigar da ta'un cikin dot. Ittatarra ne asali, sai zama ittarra min darura, wanda ya shiga cikin lalura kamar yadda wancan sahabi ya shiga, gaira bagin, ba yana mai ƙetare iyaka ba, wala adin, kuma ba yana mai shishigi ba. Ma'ana ba ƙetare iyaka ya yi ga cin mushen ba ko wannan abun haramtacce ba, ba kuma shishigi ya yi da cinsa ba. Fala ithma alai fa inna Allaha ghafurur rahim. To lalle Allah mai gafara ne a gare shi, mai jin kai ne. Don haka ba tahiya ya ta laihi ko kuma wani aikin ta'addanci yayi ba, kuma ba ya ci abin ya wuce gona da iri fiye da buƙata ba.
Domin ana son koda kana ce shi akan lalura, to idan lalura ta wuce to kuma sai a dakatar da ci. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, kamar yadda yake cikin ƙa'ida usulul fiqh, ana aje lalura ne iyaka inda take. Allah shi kare mu daga shiga lalurar da za mu ci mushe ko naman alhanzir, naman alade da sauran abubuwan da suke haramu. Sai Allah ya ce:
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Mata'u.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce wala taqulu, kuma kada ku ce, lima tasifu alsinatukumul kadhib, ga abin da harsunan kuke siffantawa na ƙarya. Sai Allah ya mai da harsunan su kamar ma suke sharhin ƙarya, ba ma suke ƙarya ba, a'a, sharhin ta ma suke yi, suke tsara ta. Abin ma wata balaga ce, kamar da al-Imam al-Qasim ya faɗa a tafsirinsa Mahasin Ta'wil. Wato wani balaga ne aka yi na cewa maimakon a ce wala taqulu lima takzibuna, misali, kada ku faɗi abin da kuke na ƙarya, sai aka ce ma tasifu alsinatukum alkaziba. Asali ƙarya ina take hitowa? Ga harshe. Sai ya zama kamar siffar ƙarya ke hitowa ga harshe, ya zama harshe ya zama wani maɓuɓɓuga ta ƙaryan da kuma bayani akan ƙarya. Wato harshen sai ya zan kamar ba abin da yake in ba ƙarya ba. Allah shi kare mu. Su wane ne ake magana da su? Su ne mushrikan da ba sa gode ma ni'imar Allah, wayanda suke haramta abin da Allah ya halatta ko su halatta abin da Allah ya haramta. Abubuwan da suka haramta ma kansu wayanda Allah bai haramta ba, su ne Allah ke nufi nan, kamar yadda malamai suka ce. Wato wayannan abubuwan da suka haramta na dabbobi, ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
To sun ware wasu dabbobi wayanda suka haramta mu kansu. Idan dabba ta yi barbara ta shekara kaza, ana amfani da ita, ana haihuwa da ita, wani bajimin sa ko na raƙumi, to in ya kai haihuwa kaza da aka yi da shi, sai a ce to an yanta shi daga yanka, ba a cin shi, ya zama na gumaka. Ko kuma ita raƙuma ɗin idan ta haihu kaza, ita ma ta kai wannan mataki, to sai wasu su haramta hawansu, wayansu su ce kowa bai ci, maza da mata, wayansu kuma su ce maza na ci, mata ba sa ci, wani kuma su ce ana ci, ba a cin kayan ciki. Duka Allah ya ce wannan ƙarya ce. Allah bai sanya wayannan dabbobi da wasila da sa'iba da min bahiratin ko da bahira da sa'iba da wasila da ham, duka wayannan Allah bai sanya su ba, su suka kago su. Shine ma tasifu alsinatuhumul kadhib, abin da harsunan suke siffantawa na ƙarya, su ɗauko wannan su bashi suna su ce haramun ne, su ɗauko wannan su bashi suna su ce haramun ne. Allah bai yi wannan hukunci a cikin shari'arsa ba, babu shi cikin littafi ko guda cikin littafin da Allah ya saukar. Ma anzalallahu biha min sultan walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Ka gani, yaftaruna, suna yi ma Allah ƙarya ne. Shine ma tasifu alsinatukumul kadhib, sai ce litaftaru ala Allahi al-kadhib. Ka da alqur'ani yake alaka da junan shi, wato dan ku kirkira ma Allah ƙarya ku ce ya haramta abu bai haramta ba. Innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kadhib la yuflihun. Lalle wayanda suke kirkira ma Allah ƙarya ba sa samun rabo, ba sa samun rabo. Kenan suna cikin me? Hasara. Menene hasarar? Mata'un qalil. A nan duniya jin daɗin da za su yi ɗan kaɗan ne. Kaga rashin rabon kenan.
Duk wanda ke haramta halas don ya tara abin duniya, ko don ya ce daɗin duniya, ko don ya biya bukatarsa, ko don son zuciyarsa, zai gama shegantakar shi nan duniya ta ƙare, ya ƙare ya wuce. Kaga mata'un qalil. Gobe lahira kuma fa walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan akwai aya mai kama da wannan a can cikin suratu Yunus, sai da Allah ce qul innal ladzina yaftaruna ala allahi al-kadhiba
قل إن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
Qul innal ladzina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun. Na'am.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Mata'un fid dunya.
متاع في الدنيا ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce kul ka ce innal ladzina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun. Ka ce lalle masu kirkira ma Allah ƙarya ba sa samun rabo. To menene sakamakon su? Kamar yadda ya ce anan ne, sai ce mata'un fid dunya, za su ɗan ji daɗi a duniya. Thumma naziquhumul khizya ko
ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Yawwa, barakallahu fika, ka dawo. Sannan mu ɗanɗana musu azaba ta walaƙanci saboda abin da suke na kafirci. Don haka yin halatta haram kafirci ne. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu ya ce halas ne, to haka Ibn Kasir ya ce, ga yanan ya ce wa yadkhulu fi hadha kullu man ibtada'a bid'a laysa lahu fiha mustanadun shar'i. Duk wanda ya ƙirƙiro wata bid'a bai da majingina gare ta a shari'a, ya ce kuma addini ne halas, aw halala shay'an mimma harrama Allah, ko ya halatta wani abun da Allah ya haramta shi ko ya ce halas ne, aw harrama shay'an mimma abaha Allah, ko ya haramta wani abu cikin abun da Allah ya halatta, bi mujarradi ra'ayihi wa tashahhi, da tsuran ra'ayinsa da kawai ganin damarsa, to ya shiga cikin wannan narko da alƙawalin azaba. Don haka waɗanda ke ganin cewa a cikin wannan rayuwa, a cikin wannan addini, suna da daman hita shari'a su kawo wani hukunci a wajen shari'a, wanda suke kiransa 'yan haƙiƙa, to wannan abin da suke yi kafirci ne. Akwai wasu 'yan bid'a da suke kiran kansu 'yan haƙiƙa, da sunan sufanci ne, har sun wuce sufancin, sun zama gullatu sufiya, 'yan wuce gona da iri. Su a wurinsu halas tana iya zama haram, haram na iya zama komi. Yasa za a ga hotonsu da cross da budurwa gashi sake ta yi fita tsiraici, shehinsu ya rungume ta, ga kuma kwalaba giya bisa ƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai da kai da kake amfani da shari'a kawai, kai za ka ga sun haramun, amma su da suke sun wuce shari'a sun kai ga haƙiƙa, to suna kallon abin ne ta huska haƙiƙa ba ta huska shari'a ba. Wai kamar yadda Khadir alaihi salatu wassalam ya rayu zamaninsa da shi da Annabi Musa, sai ya zo ya aikata abu ga shari'a Annabi Musa haramun ne, Annabi Musa yana kallon haramun ne, amma shi ko ga nashi ilimi na milladunni, shi kuma abun halan ne, Annabi Musa ne bai sani ba. Lokacin da ya zo ya kashe yaro, sai Annabi Musa mai ya ce, ka zo da mugun abu. Lokacin da ya sare jirgin nan, allunan jirgi ya bata, ga kallon Annabi Musa ai ɓanna ya yi ga jirgin da aka taimaka musu. To saboda haka shi ko a wurin shi gyara ne yake yi, shi ne suke kwatantawa. Wai shi Annabi Musa yana kan ilimin shari'a ne, shi ko Hadir yana kan ilimin haƙiƙa ne. Don haka daga nan suka ɗauki cewa waliyi yana iya samun wahayi ya wuce annabi da wani ilimi. Subhanallah, wannan ba gaskiya ba ne. Shari'a dai takan bambanta da shari'a. Allah ya ce ma annabawa, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Kowane annabi Allah ya sa mai shari'a da manhaji, tsarin tahiya na addini, wanda ana iya samun bambanci tsakanin wancan da wannan. Amma wai a ce cikin zamanin annabi guda wani mutum, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce shi ma an yi mishi wahayin wani ilimi wanda ya ba shi damar hita shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai gano wani abun da annabi bai gano ba, ko sahabban annabi ba su gano ba, ko malaman Allah da annabi ba su gano ba, zindiki ne, ƙarya yake yi. Kuma shi wancan Hadir da annabi Musa, wa ya ba mu labari? Allah ya ba mu labari. To kaga kenan shi Allah shi ya yi ma ya ba shi ikon hita shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Wancan wahayi ne kowa Allah ya mishi daban. Amma cikin wannan al'umma in ka ce an yi ma wani wahayi, to ka nuna akwai wani annabi banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Babu wani annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zan baban kowa ba cikin mazajen ku, sai dai shi manzon Allah ne kuma khatamun nabiyyin, shine cikin annabawa. Yace la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. To ma'ana ba wanda za a yi ma wahayi, don haka sai dai wahayin shaidan. Wa inna shayadina la yuhuna ila awliyaihim.
إن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Za ku bi su.
وإن أطعتموهم إنكم
La mushrikun. Allah ya ce shaidan yana ma waliyan shi wahayi, in kuka bi su kun zan mushrikai. Don haka ku tsaya ga abin da Allah ya yi ma annabi wahayi. Summa auhayna ilayka, ga yanan za mu zo mu ji. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, yana nan suratul a'raf farkon sura. Ku bi a wahayin nan da aka yi ma annabi. Babu wani addini wuce wajen addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani sako wajen saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce zai zama da wani sako sabanin na annabi, sabanin Qur'ani, ƙarya yake yi, yana siffanta ƙarya da harshen shi ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib, kada ku shirya ƙarya da harsunanku, ku ce haza halalun, wannan halas ne, wa haza haramun, wannan haramun ne, da molanka da wahayin shaidan. Litaftaru ala allahi alkazib, dan ku yi ma Allah ƙarya. Innal ladzina yaftaruna ala allahi alkazib la yuflihun. Masu yi ma Allah ƙarya ba su samun rabo. Saboda haka yan haƙiƙan nan maƙaryata ne. Mata'un fid dunya mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Za su ji daɗin duniya da ƙaryar da suke yi, wayannan 'yan mata da suke runguma suna ɓatar da su, da shaye-shayen da suke yi, da rataye kuros, da shiga cikin wuraren ayyukan shirka. Mata'un qalil, za su je lahira kuma wa lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi sai wanda ya tuba. Muna fata Allah ya shirye su, ya shirye mu, ya kare mu daga sharrin shaidan. Kuma mun san cewa sufaye masu ƙoƙarin kamanta sufanci na asali ba za su goyi bayan wannan ba, ba su goyon bayan shi. Allah ya kare su. Na'am.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل.
Wa ma zalamnahum.
وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To an ce lokaci yayi, kuma lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah. Allah ya kai mu lafiya, sai mu tashi wannan aya. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am. Masha Allah. Wato duk da muna nan tafi ga dagarin kan wannan hidima, to yan uwa alga ta malam suna nan suna gaba gaba. Wato da tasu gudunmuwa wadda muke fata insha Allahu Allah sa mu haɗe aljanna. A daidai wannan gaba zan gayyato Aliyu Ladan Yabo, sakatare na 'yan agaji, a ɗan uwa ne a karantawa da da'awa kuma ga aikin agaji, a rufe muna da addu'a. Mun yi wani rashi na ɗaya daga cikin jama'anmu, a alkali na Made a Wurno. Allah shiga ta malam, wannan ɗan uwa ne a da'awa, a hidimar izala. To yau an wayi gari Allah ya karɓi rayuwar bawansa.
Yau aka yi masa jana'iza da shi da sauran 'yan uwa marigaya, sai a sa su cikin addu'a. Na'am.
Lalle ka tuna mun rashi da muka yi majalisar agaji ta ƙasa, wato ma'ajin 'yan agaji na ƙasa, shi ma Allah gafarta mashi. Sakataren kuɗi kai, sakataren kuɗi ne ko? To muna fatan Allah ya ji kansa da sauran 'yan uwa duka da suka gabace mu. Akwai wani abokin karatu na da muka yi karatu a nan COE, limamin Agwara, shi ma yau Allah ya karɓe shi. Shi ma muna fata a sa cikin addu'a, Malam Jibril, ajin mu ɗaya da shi, Allah ya ji kansa da rahama.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وانصرنا على القوم الكافرين. بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.